Tun a ranar Lahadin da ta gabata dai ne hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa ta soma karɓar sakamakon zaɓen shugaban ƙasa daga jihohin ƙasar nan a cibiyar tattara sakamakon da ke babban birnin tarayya Abuja. Da sanyin safiyar Larabar nan ne kuma aka kammala wannan aiki, inda shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ya tabbatar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'u 8,794,726.
That Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP shine ya zo na biyu da ƙuri'u 6,984,520, sai Peter Obi na jam'iyyar LP wanda ya samu ƙuri'u 6,101,531, yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya zo na huɗu da ƙuri'u 1,496,687. Tuni dai magoya bayan jam'iyyar APC a sassa daban-daban na ƙasar nan suka fantsama ga gudanar da murna kan wannan sakamakon zaɓe. Jimillar 'yan takara 18 dai ne suka fafata a zaɓen na shugaban ƙasa wanda aka gudanar a ranar Asabar da ta gabata. Jamilu Ibrahim Gusau.